To ai ina ɗaya daga cikin ni mutanen ma da arewa bana son ne kuɗi.
Sabida bi?
Saboda takura rayuwa ta zai gara in samu rufin asiri ya fiye min daɗi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Abdul, ko zan sanin sunanka?
Sunana Mudassir Haladu.
Ok, a wani ɗan tambaya zan maka, zaɓi ne.
To, ina ji.
Yanzu let's assume a ce baka da aure, a ce baka taɓa aure ba, misali ne. Kana ji? Kawai sai a zo a ce maka za a baka hotel ɗaya a cikin harami Saudiya. Sannan za a bi ka da biliyan 100. Amma sharaɗin abun, in ka karɓa, ba za ka taɓa aure ba kuma ba za ka taɓa kula mace ba sai dai muharraman ka, za ka yadda?
Kenan sai a buga mu a rediyo.
Kuma baka taɓa aure ba.
Ban gane question ɗin ba fa.
Za a kawo maka a ce za a baka zaɓi. Za a baka hotel ɗaya a cikin harami a Saudiya. Kaga za ka ringa karɓar kuɗin Sannan kuma a bi ka da biliyan 100.
Zan riƙa karɓar kuɗin haya.
Amma sharaɗin shine ba za ka taɓa aure ba. Sannan kuma ba za ka taɓa kula wata mace ba sai muharram maka, irin kamar kanwar ka, ka gane, ba dai kai ba aure, za ka karɓi wannan kuɗin?
Haka kawai?
Eh.
A ba zan karɓa ba ni. Me zan yi da su?
A'a, wai biliyan 100.
To ai ina ɗaya daga cikin ni mutanen ma da arewa bana son ne kuɗi.
Sabida bi?
Saboda takura rayuwa ta zai gara in samu rufin asiri ya fiye min daɗi. Me ya haɗa ni da wata miliyan 100?
Biliyan ma.
Me ya haɗi na da ita?
Kuma ga hotel a Saudiya.
Ba abin da ya haɗa ni da shi. Za ni kabari da su ne?
To amma su ma mata ba ka je kabari da su ba.
A to ai wannan kuma abin da Allah ya sharaɗa ya ce ka yi aure ka haifa saboda manzo Allah ya alfahari da ku. Na riga na yi iya bakin ƙoƙari na, to kuma lallai sai na yi kuɗi na yi biliyan 100. Me ya haɗa ni da biliyan 100?
Ka yarda cin ƙofa.
A ba na buƙata ne.
Na gode.
Ni ma na gode.